Mutane da yawa ba su so su je su gwada shugansu. Me dalili? Cewa suna zama lafiyansu kalau, me yasa za su je su gwada shuga? Su jawo ma kansu wahala, tunda suna da lafiya, a bar su a cikin koshin lafiyansu. Amma ku sani cewa in ka ga mutane guda 10, akwai guda ɗaya mai ciwon shuga. Don ka ki gwadawa bai zama cewa baka da ciwon shuga ba. Don ka ki gwadawa bai zama cewa ciwon shuga ba zai iya kawo maka illa ba. Bari in gaya muku gaskiya, inda ciwon shuga rashin lafiya mai yin shiru ne a jikin mutum, ba zai kawo wani damuwa ba, don me za ka je ka gwada? Amma ciwon shuga baya zama shiru. Kai da kake yawan zuwa fitsari da daddare, fitsari akai akai, makogwaro yana bushewa, ka ki gwada shuga, wannan shugan zai kawo maka damuwa. Ka je ka gwada. Kai da da kana gani mai kyau, kana karatu, kana komai da komai, amma yanzu baka iya gani, mutum yana ɗan nesa da kai ma baka iya ganin shi, kuma ka ki ka je ka gwada shuga. Ka je ka gwada kafin ciwon shuga ya yi damage ma idanunka. Ka sani cewa ciwon shuga yana cikin abubuwa da suke kawo makanta a duniya. Kai da da kana da ƙarfinka a matsayin namiji, yanzu kuma ka dawo baka da ƙarfi, baka iya komai, ba sha'awa, kuma ka san ciwon shuga yana iya kawo haka, kuma ka ki gwadawa, ka je ka gwada kafin lokaci ya zo daga baki ɗaya ba za ka iya yin komai ba. Kai da kana jin kafanka yana raɗaɗi kamar wuta kullum, yana hana ka bacci, kuma ka ki ka je ka gwada shuga, ka je ka gwada, hala kana da ciwon shuga. In baka je ka gwada ba, za a samu lokaci wanda ciwon shuga zai kawo maka babban illa a kafa, kuma kun sani yana cikin abin da yake kawo yanka kafa. Don haka inda ciwon shuga wani rashin lafiya ne wanda yana zama shiru, in ka ki gwadawa ba damuwa, amma ciwon shuga baya zama shiru. Don haka kai da kana jin wayannan alamomin, maza ka gwada don ka ga yanayin da kake ciki. Muddin shuga an gane shi da wuri, za a iya hana duk complications da na faɗa. Ciwon shuga an gane shi da latti, ko ma me kai, damage ya riga ya faru. Kai da kake jin alamomi kuma kana kin ka je ka gwada, ba wai kana taimaka ma kanka ba ne, kana kawo ma kanka azaba nan gaba. Don haka ku je ku gwada, ku san yanayin da kuke ciki.